الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله, رسول الإنسانية ومعلمها, وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان وتصديق وحب إلى يوم التناد. اللهم ألهمنا الصواب وجنبنا الأخطاء. يا رب وفقنا لإخلاص نية بقول وفعل واختم عنا بالإيمان. أما بعد, يا مسلمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Talata, 11 ga watan Ramadana, hijiriya 1446, wanda ya daidai da 11 ga watan Maris na miladiya 2025, a wannan masallaci da ke wannan zawiya ta Tijjaniya mai albarka da ke kwarin Dangoma da Tudun Jukun Zaria. Insha Allah za mu ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma a cikin suran nan na Bakara. Mun tsaya a karatunmu a na jiya a kan aya ta 250 da ‘yan kai. Insha Allah yau za mu tashi a kan aya ta 257 a faɗin Allah madaukakin sarki, Allahu waliyyul ladina amanu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور، والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من الظلمات إلى النور، يخرجونهم من النور إلى الظلمات.
Yawa.
أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور، والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات، أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. الله سبحانه وتعالى يتي الله ولي الذين آمنوا. Allah shi ne majibicin lamaran waɗanda suka yi imani, yukhrijuhum min az-zulumati ila an-nur, kuma yana fitar da su daga wato duhu, dufai, zuwa haske. Walladina kafaru, Allah ya ce, amma kaga waɗanda suka kafirce da ayoyin Allah da manzanninsa, Allah ya ce auliya'uhum tagutu, tagutai gumaka da sauran ababen da malamai suka ce ake nufi da taguti, su ne majibinta lamarin waɗannan kafiran. Yukhrijunahum minan nuri ila zulumati, amma su suna fitar da su ne daga haske zuwa wato dufai, zuwa wato jami'in duhu kenan. Allah ya ce ula'ika ashabun nari hum fiha khalidun. Haƙiƙa waɗancananka kafiran nan da su da gumakansu ko waɗannan kafiran, Allah ya ce ashabun nari su ne, haƙiƙa su ne ma'abuta wuta, hum fiha khalidun, kuma su ɗin nan a cikin wuta za su dawwama. Allah subhanahu wa ta'ala a wannan ayar, mun ji a karatun baya, mun ji irin wato bayanin da Allah subhanahu wa ta'ala yake gaya mana game da addinin musulunci. La ikraha fi dini kad tabayyana ar-rushd min al-ghayy, faman yakfur bi taguti wa yu'min billahi faqad istamsaka bil urwati al-wusqa la infisama laha wallahu samiun alim. An gaya mana cewa babu tilas a addini, gashi nan kawai gaskiyar Allah ya riga ya bayyana ta kawai.
Gaskiya ko ka ce wato shiriya ya riga da ya bayyana daga bata. Hasken musulunci Allah ya ware shi, an san shi, ga annabi ga tawagarsa, ga kuma shaidan, ga munafukai nan da tawagansu. Wanda ya ga dama ya bi shiriya, wanda ya ga dama idan ya je ya bi abin da ba shirya ba ya san sakamakonsa, komai Allah ya riga ya fayyace. To Allah ya ƙara nuna mana waɗannan muminai da suka bi manzan Allah, Allah ya nuna mana cewa a ƙara ba su tabbaci da garanti, sai Allah ya ce Allahu waliyul ladina amanu. Ba an gama can ba an yi magana akan imani da kafircewa ba, to Allah ya ce Allahu waliyul ladina amanu. Su waɗanda suka yi imani albishirinsu, don kawo Allah ne waliyinsu, Allah ne majibincin lamuransu. Idan aka ce wali, to shi idan ka ce Allahu waliyul ladina amanu yana nufin Allah shine yake tsaye da lamuran mu'minai gaba ɗaya, shine mataimakinsu, shine mai basu, shine mai kare su, shine mai shiga duk wasu lamuransu. Duk mumini ya san cewa kawai aula Allahu maulana. Ga can Allah yana gaya mana a wadaya, Allah ya ce zalika bi anna Allah maula alladhina amanu wa anna al-kafiruna la maula lahum, la maula lahum. Allah ya ce zalika bi anna Allah maula alladhina amanu. Hakika an gama magana abubuwan da aka faɗa duk, sai Allah ya ce domin kuwa Allah subhanahu wa ta'ala tabbas Allah ne waliyin, wato zalika bi anna Allah maula alladhina amanu, Allah shine maulan waɗanda suka yi imani, wato waliyin su kenan, majibicin lamuran su. Wa annal kafirina la maula lahum, su ko kafirai ba su da majibantan lamura, wato ba su da wato mai tsayuwa a game da lamarin su ba ce shaidan. Shaidan kuwa dama inna kaida shaytani kana da'ifa, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya faɗa. Dan haka a nuna maka in ka riƙe Allah. Kuma a wannan gabar dole mu dan yi jawabi akan kalmar maula. Yanzu ga maulana nan, ashe aran mamalan Nura yana zaune a tare da mu, limamin wannan masallaci mai albarka. In ka ce wa mutum maula, a'a ba wai ka mai da shi irin wannan bane. Shi larabci abu ne mai sauƙi kuma ba abu ne mai wahala. Idan baka gane ba sai a ce ma mutum maula, ka ce kaji ko an ce zalika bi anna Allaha maula alladhina amanu, kuma ya zo ya ce ma wani maula. Shi yasa zaka ji muna cewa Maulana Sheikh Dahiru Bauchi, Maulana Dr. Hamza Umar As-Sudani, ka ji mun ce Maulana Professor Ibrahim Ahmad Maqari, Maulana haka dai. Kai ba ruwanmu ma, wani zubin in mun tashi tsakaninmu ma sai in kalli sai Malam Aminu ce Maulana Malam, ba ruwana. Lafazi ne na girmamawa kawai muka ɗauka, saboda mene? A larabci asalin ma'anar idan aka ce maula yana nufin yana ɗaukan sayyidu, shugabana, jagorana, majibicin lamurana a addini, wato wanda yake nuna mun wannan halal ne, wannan haram ne, ga farallan sallah, ga sunnonin sallah, ga abin da Allah ya ce, ga abin da Allah ya hana. Ya kai ya zama maula a gare ni, ya zama shugaba, ya zama jagora. Wato larabcin ne ba kawai. Kamar yanzu muka ce zikiri ne, da an ce zikiri to an san su waye in zikiri. An fi karkata ga abin nan, sai an ce mutum mu je zikiri zai ce kai ni bana zikiri. Amma da ka ce mai mu je azkar zai ce ina azkar ne, zai ce okay. Kuma abu ɗaya ne, shi zikiri zikrun guda ɗaya mufradi ne, azkar kuma jam'i ne, kawai shi ne ba. Amma yanzu tabbas yanzu ila ka ce maka za mu je muna zikiri ne, ya ce kai zikirin nan ba ba kyau. Amma ka ce kana dan yin azkar ne, zai ce auki a yana da kyau sosai. Kawai lafuzan ne yan uwa, addinin nan mai sauƙi ne. Dan haka in ka ce mutum maula yana nufin kana nufin jagoranka, ba kana nufin abun bauta ba, ba kana nufin na uban irin na ubangijin taka ba. Shi Allah in ka ce maula, daga can da ka ce Allah shine waliyinka, shine maulanka, majibincin lamuranka, kana nufin shine wanda ya busa maka rai.
Ba waninsa ba. Kana nufin shi ne ya raya ka, shi zai iya ɗaukar ranka san da ya so, shi zai iya azurta ka, shi zai iya bakka a talauci, shi zai iya duk komai, shi yake da daman ya baka lafiya, shi ke daman ya wato ya sa ma rashin lafiya, duk komai a cikin ikonsa ne. Allazi yut'imuni wa yasqini wa idza maridtu fa huwa yashfini wallazi huwa yumituni ko thumma yuhyini. Duka to wannan ma'anar maula kenan na Ubangiji, amma sauran ba haka yake ba. Allah ya sa mu gane, Allah ya datar da mu. Dan haka Allah shine waliyul ladina amanu. Duk waɗannan abubuwan na lamuran waliyai, wato muminai, to Allah shine mai tsayawa da lamuran su, shine majibincin lamuran su, shine mai taimakon su akan kafirci, shi mai taimakon su akan duk wata barna su kauda ita in sun tsaya ga hanyar Allah da gaske. Yukhrijuhum min az-zulumati ila an-nur. Don haka Allah ya ce shi yake fitar da su muminan nan min az-zulumati, daga dufai, jam'in zulmatun guda ɗaya, zulumat wato dufai kenan, kamar ka ce duhu huna ko shine dai duhu da yawa, irin duhu kan duhu. Abin nufi a nan, kamar yadda malaman tafasir suka kawo, shine Allah subhanahu wa ta'ala shi ya fidda wato waɗanda suke a da akan wato ko bautan gumaka da sauransu, ya shiryatar da su suka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda da a ƙasa Hausa muka karanta a tarihi, a ƙasashen Hausa ana bauta wa su tsumburbura da su barbushe da sauransu. Allah ya zo ya kawo addinin musulunci, hasken musulunci ya zo ya fidda su daga duhun jahilci, duhun kafirci da shirka. A nan so da yawa, kusan gurare da yawa, kusan 90 da kusan kaɗan, wato kaso mafi yawa cikin 100, duk inda zulumat da nuru suka zo, to suna ɗaukan kafirci ne da wato musulunci, shiriya da bata. Sai dai akwai na suratul an'am da yake cewa ja'ala zulumati wan nur ɗin nan. Anan wannan Allah subhanahu wataala, malamai suka ce a nan ana nufin a dare da rana ne a nan, amma yawanci idan zulumati wan nur suka zo suna ɗaukan kafirci da musulunci, haske. To shine Allah ya ce shi ke fitar da su daga wato zulumat, ai shi ke fitar zulumat, duhun nan, kamar yadda kafirci yake, sai Allah ya siffanta kafirci da duhu, duhun ma duhu kan duhu, saboda ba abin da ya kai kafirci bakar zuciya zama wa cikin duhu. Al-kufru zulumatu, kamar yadda suke cewa az-zulmu zulumatun ko yawmal qiyama. Zalunci duk inda mutum ya yi shi, to kamar ya gayyato wa kansa wasu wani duhu ne, bakin duhu ne akan kansa da zai same shi a ranar alkiyama, ta yadda za a an so mu kwatan ma wancan yancinsa cikin ayyukansa na lada. In sun kare, a ɗauki kyawawan a ba wancan, a ɗauki wato munanan wancan a ɗaura masa. Don haka Allah ya ce yana fitar da muminai daga duhun kafirci ila nuri, zuwa ga hasken, zuwa ga haske. A nan haske, malamai suka ce an faɗi zulumat da wato abin nan da yawa, an faɗa da jami'i, amma da aka ce nur, a nuna maka inna dina inda Allah islam guda ɗaya ne kawai, a nuna maka la ilaha illallah kawai, Muhammadu Rasulullah, a nuna maka gaskiya ɗaya ce kawai ita. Sai ma nur ɗin kawai sai ya zuwa matsayin mufradi kawai, sai aka ce maka ilal nur kawai, ba a ce maka ilal anwari ba, sai aka ce maka kawai zuwa ga haske kawai, ba wani hasken sai shi kawai. To sai wato kinaya ne shi ma nan na cewa, ko ka ce tashbihi ne, Allah ya kamanta musulunci da kyawunsa da abin da ke cikinsa na mahasin, Allah ya siffanta shi da nur, da haske. Wato Allah a dunkule, Allah subhanahu wataala shi ke shiryatar da muminai daga wato waɗanda suka imani da manzo daga kafirci, duhun kafirci zuwa hasken musulunci.
Allah sai ce mana wallazina kafaru, amma ya Rasulullahi kaga waɗannan wanda suka kafirce su kuwa awliya'uhum taghut, su ɗin nan fa su kan majibicin lamuran nasu, waɗanda suke jibantar lamuran su su ne tagutai, wato gumaka. Hallau dai a nan malamai sun magantu, daga cikin mufassiruna akwai wanda suka ce a nan ana nufin wasu mutane ne ba ma ainihin gumaka waɗancan ba, ana nufin irin su Ka'ab bin Ashraf, irin su Yahya bin Akhtab, manya-manyan kafiran nan, munafukan nan wanda suke ziga su. Sai mutum ya zo zai imani, a zuwa ce ma ai gashi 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 gashi, duk a hore musu kunni. Waɗancan da suke faɗa a baya, wa iza laqul ladina amanu qalu amanna wa iza khalu ila shayatinihim ko qalu inna ma'akum innama nahnu mustahzi'un. Ga su can can ma suke ce da su atuhaddithunahum bima fataha Allahu alaikum liyuhajukum bihi inda rabbikum afala taqilun. Duk dai su ne duk inda suka yi ƙoƙarin su su batar da su, su kange su daga hanyar Allah. Kuma a ranar alkiyama duk wanda suka rayu akan bata da irin wannan abubuwan za su dawo suna jefefeniya da wato da zarge-zarge tsakaninsu. Wannan ya ce ku kuka batar da mu, wannan su ce. To shaidan ma uwa uba gaba ɗaya. Allah ya ce ka matsalin shaitan iz qala libni menene lil insani ko iz qala lil insani kfur falamma kafara qala inni bari'un minka inni akhafu Allah rabbal alamin. Allah ya ce kamar misalin shaitan ne zai ce ma dan adam kafin ka kafurta, ya ta zuga shi, ya ta ƙawata ma abubuwa, sai ka yi barnan a ranar kiyama in ka ce shaitan sai ya ce kun ganni ne na akwai wanda ya dan taba gani mana shi da Allah? Ai babu. Amma ka yi imani, ka yadda yana nan yana da hannu a cikin da ya ce la ughwiyannahum ajma'in wala udillannahum wala amurannahum ko wala umanniyannahum wala amurannahum fala yubattikunna azana al'an'am wala amurannahum fala yughayyiruna khalqa Allah. Ka ji fa rantsuwa yake, wallahi sai na batar da su, sai na sa sun caccanza halittan Allah, sai na duk irin waɗannan barnan. Can ma rantsuwa ya ce bi izzatika la ughwiyannahum ajma'in illa ibadaka minhum al-mukhlasin. To Allah ka sa mu cikin mukhlasai. Yace wallahi Allah da izzanka sai na batar da su duka. Ya san cewa bai iyawa, ba abin da ke faruwa sai da nufin Ubangiji. Dan haka suka ce ana nufin waɗannan mutanen ne da Allah ya ce wallazina kafaru, su waɗanda suka kafirce, awliya'uhum taghutu, waliyansu wato majibata lamaransu, jagororinsu, waɗanda suke karɓo magana daga wajensu, suke jin maganar su akan ta Allah da manzansa. To waɗannan su ne wato tagutai. Mun ji a ayat jiya Allah subhanahu wa ta'ala daga cikin mufassirun akwai wanda suka kira tagutu da san ranka, hatta san ranka duk abin da ya sa mutum yayi ɗagawa, ya kibin, yayi kunnin kashi akan lamarin Allah, to wannan abin wani nau'i ne suka ce shine tagutinsa. Da za ka biye Masar ranka to ya zama tagutu a wajenka, ka bauta masa. Ga asalin da muke da shi na gunki, ga kuma irin na su duk abin da za a bauta ma wanda ba Allah ba, a shirka da shi game da wato akan a cikin bautan Ubangiji. Allah ya ce yukhrijunahum minan nuri ila zulumat. Kai co ana son a fita daga duhu a tafi haske, to Allah ya ce su kan yukhrijunahum minan nuri ila zulumat, su kan suna fitar da su ne minan nuri daga haske ila zulumati zuwa duhu, wato daga hasken addini, hasken shirya zuwa wato duhun kafirci. Anan malamai suka ce abin tambaya, ya za a yi a ce an fitar da su daga duhun kafir, wato haske na musulunci, an kai su duhu bayan su ba su riga ma sun musulunta ba? Sai suka ce a wannan irin fasahar maganan nan ce ta wanda aka saba idan aka ce kamar yadda Annabi Yusuf alaihi salam yake cewa inni taraktu millata qaumin la yu'minuna billahi ko Da yake cewa na baro, na fita daga, na baro hanyar ko na fita daga hanyar wasu mutanen da ba sa bauta wa Allah. Annabi Yusuf ya taba shirka ne? Ya taba zama a hanyar su ne? Bai taba ba. A'a, ya nuna cewa dai ya nisanta daga shi. Kamar yadda za a ce wane shi wane, misali sai a ce wane ya fidda wane daga mulki. Misali irin a ce ya hana shi, ƙila sarki ne sai ya wasiya ya ce ga wani wanda za a ba mulki, bai sa ya rima ba, sai a ce ai sarkin ya shi ya kore shi daga mulkin babansa. Da ya riƙe mulkin ne, bai riƙe ba tukunna, amma ana nufin an kange shi daga hanyar shi, daga damar samun wannan mulkin. To shi ma su ma kafirai ana musu wa'azi, akwai possibility, akwai yiwuwa, imkaniya na su je su karɓi musulunci, amma sai waɗannan su dinga kange su, to sai kamar sun fidda su ne. Shine Allah ya ce yukhrijunahum min adh-dhulumati minan nuri ila adh-dhulumati. Allah subhanahu wataala ya kare mu. Allah ya ce ulaika ashabun nari, haƙiƙa waɗancananka su waɗannan gumakan da abin da suke batarwa, ko waɗannan kafiran da gumakansu da suke batar da su, Allah ya ce hum ashabun nar, su ne ma'abuta wuta, hum fiha khalidun, kuma haƙiƙa su ɗinnan hum fiha khalidun, tabbas su ɗinnan za su dawwama a cikin wutan jahannama, wato wuta khalidun, wato dawwama zamana har abada. Idan Allah ya ce khalidun, abin akwai tsoratarwa yan uwa. Ku duba fa, ko da an faɗa maka adadi a lahira, wallahi akwai matsala yan uwa, ko da an faɗa ma adadi. Saboda Allah cewa yake inna yawmin inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddun. Kwana ɗaya a wajen Allah kamar shekara 1000 ne a nan duniya. Kwana ɗaya. Idan kana son hankalinka ya gane wannan misalin, muna yawan faɗan wannan, ka je ka lissafa daga hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zuwa yau shekara nawa? 1446 ko? To wai a lahira sai yanzu, har yanzu ba ya kwana biyu ba, kwana ɗaya ne aka yi a lahira daga lokacin zuwa yanzu da wasu 'yan awanni. La ilaha illallah. Shekara 1446 a lahira ba ya riga an yi kwana ɗaya ba, saboda Allah ya ce inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uduna a nan duniya. To malam, ko da kwana ɗaya, shi yasa Yahudawa da can suke cewa ai lan tamassana naru illa ayyaman ma'duda, ai wuta ba za ta shafe mu ba, mu kan Yahudawa ba mu ba wuta, ai illa ayyaman ma'duda, sai dai kawai wasu 'yan kwanaki ne kidan kirgagu. A illa ayyaman ma'duda yake cewa sai dai wasu kwanaki kirgaggu. To ko da iya wannan kwanakin ne malam, ai kai ka san wallahi tallahi akwai matsala. Kwana ɗaya ce za ka shekara 1000 a wuta, wutan jahannama, wutan da ta ninka wutan duniyan musu 70,000 wajen zafi, sai da aka dinga sanyaya ta wannan, sannan ga ta nan ita muke amfani da ita, amma ita ba ma iya jurewa. Allah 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 ya kare mu daga shiga wuta. Wannan kwanakin mu ta addu'an rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Mu ta yawaitawa, kar kai sallar da baka yi wannan addu'an a bayan ta ba. Annabi yana yawan yin ta, ta haɗuwa a alkhairin duniya gaba ɗaya da na lahiran duka. Ka ce fid dunya hasana wa fil akhirati hasana. Allah ya datar da mu. A cire wannan sai a safinka. Cire wannan. Yawa, to jawo shi. Ya sa. Eh, wannan za a sa. A Allah subhanahu wa ta'ala ya ce khalidina fiha, za su dawama a cikinta. Idan a lahira aka ce mutum zai dawama a wuta, to akwai matsala yan uwa, kamar yadda muka faɗa. Shi yasa kowa ya dage yayi mai kyau, saboda duk abin da ka yi A duniya, duk abin da kai a duniya, in ka je lahira gida biyu ne kawai, ko wuta ko aljanna. Duk wanda ka samu kuma khalidina fiha aka ce. Dan haka Allah subhanahu wataala ya samu cikin aljanna, ba dan mu ba, dan rahamarsa, alfarman sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
ألم تر إلى الذي حاج إبراهيم في ربه
Wancan za ka cire, sai ka sa ja wannan.
أن آتاه الله الملك إذ قال إبراهيم ربي الذي يحيي ويميت قال أنا أحيي وأميت قال إبراهيم فإن الله يأتي بالشمس من المشرق فأت بها من المغرب فبهت الذي كفر والله لا يهدي القوم الظالمين.
Zai ba. An sa mana ja.
ألم تر إلى الذي هاج إبراهيم في ربه أن آتاه الله الملك إذ قال إبراهيم ربي الذي يحيي ويميت قال أنا أحيي وأميت قال إبراهيم فإن الله يأتي بالشمس من المشرق فأت بها من المغرب فبهت الذي كفر والله لا يهدي القوم الظالمين. الله سبحانه وتعالى يتي يا رسول الله ألم تر إلى الذي هاج إبراهيم، shin baka gani ba, shin labarin wannan bai zo maka ba? Allazi haja Ibrahima, wanda yayi jayayya, yayi ja wato ja'in ja da Annabi Ibrahim alaihi salam, fi rabbihi, game da ubangijinsa, wato game da kadaita Ubangiji da tauhidin Ubangiji da Annabi Ibrahim yake kira zuwa gare shi. An atahu Allahul mulka, me ya yi hakan ne kawai don yana ganin cewa Allah ya ba shi mulki. Iz qala, yayin da ya ce li Ibrahim, iz qala Ibrahim, yayin da Annabi Ibrahim ya ce rabbi alladhi yuhyi wa yumiit. Da Annabi Ibrahim ya ce hakika Ubangiji na shine wanda yake rayawa kuma yake kashewa. Qala, sai ya ce shi wannan kenan yake cewa ana uhyi wa umit. Yace a'a, ai ni ke kashewa, ni ke rayawa. Sai qala Ibrahim, sai Annabi Ibrahim ya ce da shi fa inna Allah yati bi shamsi min al-mashriqi. To shikenan, tunda kai ke rayawa, in fa inna Allah, haqiqa Allah shi ke zuwa da wato rana min al-mashriqi, daga mahudarta, fa'ti biha min al-maghribi, to ka zo da naka irin naka, kai ka juyo da rana ta zo ta mafadarta. Allah ya ce fa buhita alladhi kafar. Allah ya ce a kawai sai aka kunyata wanda ya kafurta, wato shi kafirin nan kawai ya kunyata a idan jama'a game da wannan lamarin, saboda ba zai iya ba. Allah ya ce wallahu la yahdi al-qawma adh-dhalimin. Hakika Allah subhanahu wata'ala baya shiryatar da mutane waɗanda suke azzalumai. Wallahu la yahdi al-qawma adh-dhalimin. Allah baya shiryatar da azzalimai. A wannan ayar Allah ya ce alam tara ila alladhi haja Ibrahima ya rasulullahi, shin labarin kuma nan wato abin da ke faruwa shine akwai ga waɗanda suke inkarin tashi, suna inkarin ko za a tashi. Allah ya saka. Suna inkarin ko za a tashi, ana ce in an ce musu za a tashi suna ganin cewa a'a, ai ba za a tashi ba, ai za mitna wa kunna turaban wa izaman a inna lamab'uthun aw aba'una al-awwalun. Da za a yi a ce idan muka rasu muka mutu gaba ɗaya, muka gurguje, muka zama kasusuwa, kuma a ce za mu dawo, har da iyayenmu na da, duk kakanni, iyaye da kakanni, a ce duk za su dawo. Suna mamaki. To ana son a nuna musu wani aya, wato ko waɗanda suke ƙaryata, wato suna a wannan ayar gaba ne suke irin waɗannan. Wannan ayar wato suna nuna cewa akan tauhidin Ubangiji, suna inkarin ya za a kaɗaita Allah subhanahu wataala guda ɗaya, ya za a ce duk ga allolin nan amma a ce Allah ɗaya, a ce duk a watsar da su waɗannan alloli 300 da wani abu, duk a zuwa bauta wa Ubangiji guda ɗaya.
Shine Allah ya bawa annabi kissa. Dama su kissoshi idan Allah ya kawo, Allah ya gaya mana faqsusil Qasas la'allahum yatafakkaru ko yatazakkaruna ne. Allah yake cewa ya rasulullahi tafakkaruna ko ka karanta musu, ka biya musu kissoshin mu, la'allahum yatafakkarun, ko su yi tafakkuri, su yi hankali, su hankalta, su gane, su yi aiki da wato abubuwan da ke cikin kissoshin nan na falaloli. Sai Allah yake cewa alam tara ila alladhi hada Ibrahima, ya rasulullahi, shin baka ga wanda yayi wato a yayi jayayya da Annabi Ibrahim ba? An ce wannan shine Namrud bin Kan'an, aljabbar kenan, hallakabi ake masa da aljabbar, eh, mai girman kai, mai ɗagawa, mai shishigi. To shi Namarudu yana ɗaya daga cikin sarakunan da suka, Namrud kenan, da suka mulki duniya gaba ɗaya. An ce waɗanda suka mulki duniya a magana mafi inganci ko mafi shahara su ne manya guda huɗu sarakuna, biyu musulmai, muminai, biyu kuma wato kafirai. Rabbi habli mulkan la yanbaghi li ahadin min wanda Allah subhanahu wataala ya hore masa ƙasa wato iska da aljanu, wa sakharna lahu riha ko gashi nan dai ga sunan da yawa abubuwan da Allah ya masa, sai da ya kai ya mulki duniya gaba ɗaya. Sannan sai akwai Zulkarnai. Zulkarnai shi ma akwai maganganu da yawa akan kissarsa, kuma tana da tsawo sosai. Daga cikin kissarsa ne muka kawo kaɗan daga cikin wannan maganan mutanen nan da suka je Ardul Zahab ɗin nan, ƙasar zinariya. To ala kulli halin su waɗannan, to Allah yake gaya ma manzon Allah, ya Rasulullahi, alam tara ila alladhi haja Ibrahima, shin baka ga wanda ya wato yayi jayayya, labarin wannan bai zo maka ba, wannan wanda ya jayayya da annabi Ibrahima ya ƙaryata shi. Iz qala na'am alladhi hada Ibrahima fi rabbih, game da ubangijinsa. Annabi Ibrahimu ya zo yana kira zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, ya tsaida tauhidi, don haka ya yi jayin ja da shi ta yanda annabi Ibrahimu ya ce, kuma shi wannan ɗin ya yi haka ne saboda yana ganin Allah ya ba shi mulki, ya ji shi cikin mulki kawai shi ne sarkin duniya gaba ɗaya, don haka kawai yana ganin cewa kamar shi ne ma Allah ma shi ne ma Ubangiji. Kawai sai Allah yake gaya mana an atahu Allahul mulka, dan yana ganin cewa domin Allah ya bashi mulki, ya gan shi cikin dagawa. Kun san mulki akwai nuna, akwai ƙara wa mutum faɗin kai da faɗin rai ake cewa. Kaga mutum kawai da ya ga kawai ga shi nan kawai shine akan mulki ga waɗannan shikenan, sai ga ya fara dagawa, ya fara girman kai. Ka duba ka gani, ko abokai ne kuna tare da shi, yanzu aran ma da zai dan fara mitin da shugaban kasa kawai in ba sa'a ba, ko da ke su dai muna fatan insha Allah suna aiki da ayoyi, jazakumullahu khairan. Sai kaga kawai mutum ya fara canza maka, yana ganin kawai a ai shi kawai yanzu babba ne, wani ma zai goge nan baka ko ya canza. To shine Allah ya ce an atahu Allahu mulka, dan yana ganin cewa Allah ya bashi mulki ne, yayi mene, yayi jayayya da annabin Allah game da kadaita Allah subhanahu wataala. Allah ya ce iz qala Ibrahim, yayin da annabi Ibrahim ya ce me ya faɗa, ya ce rabbi allazi yuhyi wa yumit, ya ce ai Ubangiji na shike kashewa shike rayawa. Mun ji abin da ya faru da Annabi Ibrahim alaihi salam, da ya zo sanda suka kawo gumakan nan suka tafi a za su je wajen wannan abin nan din, ya zo ya ce musu shi ba za shi ba, inni saqim. Faraga ilai menene ilaihim darban bil yamin, ko Ala kulli halin dai sun fita, kafin su dawo ya samu dan gatari ko abin da ma ya samu, kamar yadda malamai suka kawo, ya bi gurguza gumakan gaba ɗaya, illa kabirun lahu la'allahum ilayhi yarji'un. Kawai ya bar babban, sai ya rataya masa abin a wuya. Suka zo suna kai waye ya fi kakkarya mana allolinmu? Kun ji fa rashin hankali. Qalu man fa'ala hadha li alihatina. Ce wai waye ne zo ya aikata wannan wato wa allolinmu ne? Wai wane ne wannan ne wai? A'a, shikenan kawai Allah subhanahu wata'ala ya sa suka zo suna magana Annabi Ibrahim dai duk labarin ne, abin nan kissa ne mai tsawo. Suka zo ya ce ai su je su tambaye babban mana in yana magana. Sai suka ji kunya, suka ce a'a, laqad alimta ma haula'i yantiqu. Sai ai ka san cewa waɗannan ba magana suke ba, ba sa magana. Shi kuma dama gabar da yake nema ke ne, ce to ya za a kuru kuna ga bautawa abin da baya magana, baya cutarwa, baya amfanarwa? Wani irin abu ne haka? A haka dai to har da ta kai can inda suka ce kawai ku kashe shi kawai, wansuru alihatakum, harriquhu wansuru alihatakum. Kace ai kawai ku kona shi kawai, ku babbaka shi a wuta, wannan matashin baya ji, dan ta'adda ne. Ya zai ma alloli haka, ya sassare alloli? Habawa malam, Allah ɗaya ne Ubangiji buwayi ga garab misali, wanda ba shi da kama, bai da tamka. A ce har a zo a sassara alloli, wannan alloli kan kai so tun da waɗannan alloli. Shikenan suka kai ga inda za su ce za su kona shi. Allah ya ce kulna ya naru kuni bardan wa salamun ala Ibrahim wa aradu bihi kaidan faj'alnahum al-aktsarin. Allah ya ce wuta ta zama sanyi da aminci ga Annabi Ibrahim. Suka hura wuta, wutan ya dawo yana addaban su. Suka cilla shi cikin wuta kawai, sai gashi can yana comfortably kawai, yana jin daɗin sa. Amma aiko masa da abubuwa daga aljanna. Malaika Jibril ya zo kawai, kan ya karasa yana can ciki kawai an kawo masa sharab min aljannati, yana ci yana sha kawai lafiya lau, kuma yana cikin wuta. Allah ya turo musu zafin wutan, ya zo yana addaban garin. Shine suna maganan wannan kashewan kaza kaza, ya ce musu ana neman wasu, kuma suka ce a shi bayan da hakan ya faru din da ya tsira, sai aka yi irin annoban nan, aka yi irin fari a garin, sai zamana ana cin mutane suna neman abinci ba yanda za a yi. Shi kuma sarkin nan Namrud shi kaɗai yake da shi. Sai zamana ana zuwa wajensa, sai in ka zo za ka ansa, sai ce ma kai ne wane ne shi, wane ne? In ka yadda shi Allah ne, shi ke rayawa, shi ke kashewa, sai baka. In baka yadda ba sai ya ki. Annabi Ibrahim ya zo, shi ne ya tambaye shi, ya ce haba, ya ce ya rabbi allazi yuhyi wa yumiit. Ya ce Ubangiji na shi ke kashewa, shi ke rayawa, kai ba komai ba ne face bawa daga cikin bayansa. Shikenan ya hana shi. Annabi Ibrahim ya tafi. Aka ce da zai koma gida ma kawai saboda kada ya je ma iyalinsa haka, saboda ya dan yi musu wannan kada su ga ya dawo haka, sai ya ɗibi, aka ce sai ya ɗibi ya shi ya zuba. Kun san irin waɗannan kisas din suna zuwa su da yawa, kamar yadda muka faɗa, manzo Allah ya ce Isra'iliyat kisoshi ne na Bani Isra'il, kada a karyata su, kada a gaskata su cikakke, saboda wasu abubuwan sukan ƙarawa, sun caccanza abubuwa, wasu abubuwan sukan ragewa, amma galiban kakan samun ƙanshin gaskiya a ciki, saboda yana alaƙa da wasu abubuwan da manzo Allah ya faɗa a wasu guraren. To aka ce da ya zo ya ajiye kawai, ya gaji, ya ɗan kwanta, kan ya tashi kawai matar shi ta ɗauki abu kawai ta dafa. Ya tashi kawai ya ga abinci, kuma ya san babu. Aka ce daga ina? Ku duba annabin Allah fa. Aka ce daga ina? Ya ce, ta ce ai abincin da ka kawo. Sai ya gane Allah ne ya rufa masa asiri. Wannan turbayar da ya ɗiba, Allah subhanahu wa ta'ala ya mai da shi abinci, saboda ya riƙe tauhidi, ya riga ya yadda. Shine da kaji zaka je yana cewa Rabbi allazi menene, huwa allazi yut'imuni wa yasqini, shi ke yake tabbatar wa musu da tauhidi cewa shi baki Allah ne ke wanda yake ciyar da shi, yake shayar da shi, shi ke bashi. Wa idza maritu fa huwa yashfini, in ne yake cewa in nayi rashin lafiya shi ke bani lafiya, magani da nake sha ba shi ke bani lafiya ba, Allah shi ke bada lafiya. To a taƙaice dai shi wannan Namrudan a wannan yanayin ne da Annabi Ibrahim ya ce rabbi alladhi yuhyi wa yumitu, kawai sai ya ce ana uhyi wa umitu, ai ni nake kashewa nake rayawa. Allah ya sai ya ce masa, sai Ibrahim ya ce da shi, qala Ibrahim fa inna Allah yati bi shamsi min al-mashriqi, ai Allah shi ke zuwa da rana kullum, gashi can kana ganin rana na hudowa daga gabas, Allah ke yi, Ubangiji na shi ke yin wannan abu. Kaga wannan abu Ubangiji na shi ke yi, shi ke macewa, shi ke rayawa, dan haka shi ke yin wannan. Fa'ati biha min al-mashriqi, min al-maghribi, sai ya ce masa to kai ka je ka canza kai irin naka kai ma, tunda yanzu kowa ya san rana na zuwa ta gabas ne ta fada ta yamma, to kai yanzu ka buɗo da ita daga ta yamma, ta yamma manan ka isa. Fa buhita alladhi kafar, Allah ya ce kawai sai aka kunyata, aka kunyata wanda ya kafurta, wato sai ya kunyata sarkin nan kawai sai ya gane ba zai iya ba. Wasu malamai suka ce ya ji tsoron kare da aka ce rabbi allazi yuhyi wa yumiit, anan ma da ya ce ana uhyi wa umitu ɗin nan kawai sai ya samu wasu mutane guda biyu cikin bayansa sai ya kashe ɗaya, sai ya ce ma ɗaya jika, sai ya ce ai gashi nan shi ma ana uhyi wa umitu, ga yanan na kashe na raya. Aka ce masa ai wannan kashewa, wannan kashewar daban, kuma rayawa kuma shine ka samar da matacce daga rayayye, ko daga babu ma ka samar da babu, amma shi ya ɗauki wannan kyalewa a matsayin rayawa. Ala kulli halin dai Annabi Ibrahim sai ya kawo masa abin da ba zai iya ba. An ce Allah ya hana shi hakan ne saboda wato Allah ya bashi taushe masa basira, kamar yadda Abu Lahab duk basiransa da annabi ya tabbatar ya faɗa cewa tabbaci ya da Abi Lahabin wa tabba, duk shekarun nan da ya yi saboda irin makircinsa da ko da so ɗaya ne da zai ce to shi kenan na musulunta, amma Allah ya hana shi duk wannan abin saboda Allah ya riga ya tabbatar sai ya faru kawai. Don haka wa buhita alladhi kafar, kawai sai aka kunyatar da wanda aka tozartar da wanda ya kafirta, shi wannan sarkin kenan. Allah ya ce wallahu la yahdi al-qawma zalimin, Allah ku baya shiryatar da mutane azzalimai, wato Allah baya wato shiryatar da azzalimai. Azzalimai wato mushrikai kenan, shi wannan Namrudu din da ma duk wanda ya bi shi. Allah subhanahu wataala ai ya ce shine waliyin mu'minai, yana jan su zuwa haske, daga duhu zuwa haske, ya shiryatar da su saboda sun yi imani da Allah. Su ko kafirai Allah baya shiryatar da su saboda shedan shine wato mai koya musu, shine mai jibantar lamarin su. Allah subhanahu wataala ya datar da mu, Allah ya tabbatar da mu kan tauhidi. Za mu tsaya a nan saboda lokaci ya tafi. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa, wanda muka yi kuskure kuma Allah subhanahu wataala ya cika mana cikin rahamarsa, ya gafarta mana cikin gafararsa, ya sa mu cikin aljanna ba dan halayenmu ba, albarkan Annabi Muhammadu, farma alqur'ani, albarkan wannan wata. برحمة اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.